Sai yanzu sai a ce ai sun tafi unguwa, da aka yi sai sati mai zuwa. Duk irin waɗannan abubuwa wulaƙanta ma abota Alkur'ani ne. Duk wanda ka gan shi a wannan mataki yana da wata baiwa da kai baka da shi. In fitsari banza ne ka za ta yi mana, ka karantar da yaran naka mana za ka iya. Sai ga malami ya zo, yanzu da za a haɗa malami a gida ya zo yana karantarwa da malamin boko da malamin islamiyya, za ga wasu na ɗaukan guda biyu ai, da wanda zai zo mai yaran su lesson na boko da wanda zai zo mai yaran su lesson na islamiyya. Ka je ka tambaya albashinsu da nawa yake biyan mai boko, nawa yake biyan mai islamiyya. Za ka tadda wanda yake biya na bokon akalla ya biya 30,000, amma na mai islamiyya za ga a 10,000 ma sai yi da gaske za a ba shi 10,000 a wata ko zuwa 15. Duk kuma wannan sai ya zo fa ya yi ta jira, a ce yara suna cin abinci, a ce yara ba su gama shirya ba, a ce wannan yana bacci, a ce wannan yana kaza. An wulaƙanta Alkur'an. Ku sani duk masu irin wannan ba wai suna wulaƙanta masu abin ba, Qur'ani kuke wulaƙanta. Saboda ai abin da yake ɗauke da shi ne yasa kake ganin ba komai ba ne. Shi wancan da ka girmama shi, abin da yake ɗauke da shi ne yasa ka girmama shi. Kenan ya nuna maka cewa ka fifita duniya ka akan lahira ka kenan. Yana da wannan daman muke amfani game da abin da ya faru na Abuja ranar Litinin, na award da aka bayar na on ko ake ce mishi ko, da aka ba manyan malamanmu Dr. Sani Rijiyar Lemu da Dr. Bashir Aliyu Umar Alfurqan da kuma Sheikh Tajuddin wanda yake shugaba a Imma, na award da shugaba Muhammadu Buhari ya ba su. Duk da a wannan gaba akwai kurakurai da muke so ya kamata a gyara, amma dai ya shugaban ƙasa ya ƙoƙari matuka. Amma akwai mulahaza guda biyu da muke ganin kuskure ne ciki. Nan gaba idan za a irin wannan, lalle a tantance abin domin gudun zubar mana dubar da mutuncin malaman. Kaga na farko, Dr. Sani Rijiyar Lemu bai samu zuwa ba. To an tarasa meye dalilin rashin zuwansa, sai da BBC Hausa ta biyu ta yi hira da shi ta gano meye dalilin zuwansa. Sai ya ce saƙon bai so masa ba sai ana gobe za a je ne wajen, kuma bai zo masa ba sai 11 dare, kuma ana neman su gobe da safe. Kaga kuskure na farko kenan. Amma dai kuskuren ko daga shugaban ƙasa ko kuma daga wa'inda aka ba ma abin su kawo ba su kawo da wani ba, ko ba haka ba? To sai dai zuwa ga wanda aka ba mu saƙon. Da aka kuskure ne wannan. Malami irin wannan yana da abubuwan yi. Busy din da ke kan shi, shi wannan malamin da kake gani ya fi busy din da ke kan ministocin Buhari gaba ɗayansa. Eh, wannan shine magana. Da haka ya san yana da abubuwan da yake yi. Shi yasa ya ce ba zai samu zuwa ba sai tura wakili. To kaji ko an ce ai releasing tun 1 ga wata. To ko ba a niyya ba ne oho. Kun ga wannan kuskure ne, amma mun ji daɗin karrama malamai da aka yi. Wannan shine kuskure na farko da aka yi wajen karrama wannan malamai. Kuskure na biyu kuma da aka yi shine haɗa su da wasu mutanen da ko darajar almajiransu ba su kai ba wajen haɗe su wajen kyauta. Saboda daga ciki akwai wani baƙin ɗan luwaɗi, shi ma ko dai ni na fa ba da cewa shugaba Muhammadu Buhari bai sani ba. Shine uzurin da zai. Saboda ko a hoton ka gani wani kallo yake mishi. Amma baƙin ɗan luwaɗi ne shi ma da shi a cikin award, kuma a cikin hadda malamai. A hada su da malamai wajen karɓan award da wasu mawaƙa. Ina ma da a ce dai kawai dai an kira malamai ne da fastoci, ai kaga da sauƙi. Tunda malamai ne na addini da addini Kiristanci da addinin Musulunci. Kaga wannan sanannen abu ne. But da wasu mawaƙa da kuma wani baƙin ɗan luwaɗi da aka zo shi ma yana cike ɗan award ɗin da aka bayar. To na fi kyautata zaton cewa shugaban ƙasa bai san da wannan ba. Kila ko wasu ne suka je kawai tunda dai shi daman ya buƙaci ya haka sai a ce to su kowa sai kawo nashi. Kuma wallahi ne ina zargin cewa waɗanda suka shigo da irin wayannan mutanen sun shigo ne za su ci dan a ci fuskar malamanmu.
Ko da shi shugaban ƙasa ya yi da kyakkyawan niyya, muna da wannan kyakkyawan zaton cewa ya yi da kyakkyawan niyya don ya girmamawa malaman musulunci, wanda ba a fiye samun wannan a gwamnatoci ba. Amma wasu maciya amana sun yi amfani da wannan daman sun zuro da wasu. A ce kuma an tashi ba da tarihi sai a ce ai da suwa da suwa da aka ba mu award a shekara kaza. Mu wannan abin kunya ne a ce har da wani ɗan luwaɗi a ciki, da wani mawaƙi, a ce ga mawaƙi wane, ga kuma sunan shek wane. To ya kamata idan gwamnati za ta yi irin wannan abin nan gaba, ta ware ma malamai ranarsu daban da kuma mawaƙan da duk wanda za a girmama. To sai mu tabbatar da cewa an girmama malamanmu, ko ba haka ba? Wannan shi ne abin da muka gane. Da haka kaga abin da ya kamata girmama ma'abuta Alkur'ani yana daga cikin girmamawa girmama Allah. Wulakanta safa yana daga cikin wulakanta wato ainihin addinin Allah. Yau kana gani yadda mutane ke ɗaukan malamai. Wai ana ganin malami bai kamata ya hau mota ba, malami bai kamata ya sa gizna ba, malami bai kamata ya auri mata mai kyau ba. Da a ƙasar nan idan ka ga malami da mata, to sai a ce sadaka aka bashi. Yadda aka rena malamai wayo a ƙasar nan, har yanzu wannan renin yana. Shine ana ganin malamai ba su da aiki, ba su da sana'a. Da haka duk abin da aka ga malami da shi, to ba shi aka yi. Ba haka ba? Duk abin da aka ga malami da shi, to ba shi aka yi. Shi malami bai kai ya siya da wa ba, da kuɗinsa ba. Da haka ko kuɗi ne wajen yanzu yana neman malami, to gani yake kawai dole ma ka bai, saboda kai ba kuɗin banza ka samu. Da haka wanne ya baka? Gani kawai aka yi wasu ne ke ɗauko kuɗi su baka. Ba sa tunanin cewa fa a'a, akwai wani abin da kake ƙoƙari a rayuwarka don ka rufa ma kanka asiri. To amma kullum tunaninsu su malamai kawai haka suke zama kawai to a tura musu kuɗi. Haka malamai suke zama kawai sai a ba su kuɗi. Da haka da an ga malami da shadda mai kyau sai a ce to malam duniya ta jashi. Malami da mota ya aka yi bata dace da shi ba. An fi so a ga malami a wahale. Kuma kun yadda kuma wa malaman ku ne na addini kuna so kuma za ka zo yanzu kwanan nan ba a baya ba an ta wani surutu ba. Malam Ahmad Suleiman sai gashi an gan shi a gidan Atiku Abubakar yana mishi addu'a, sai aka ta zage-zage. Wani shi ne ya ni lokacin ka san ban ci ba ma abin da mana, amma tun da gaba ya zo barin magana. An ce wai da an daki me ake cewa? A daki tanti ko? An bi ta babi, idan an bi ta babi, idan an bi ta barawa bi ta buwa. Aka yi ta surutu har duk rashin magana Ahmad Suleiman sai da fito ya magana cewa kaza kaza. Amma kar ku manta, wato lokacin da abin ya faru mun yi waya da ɗaya daga cikin manyan malaman ƙasar nan, shine Dr. Kabir Asgar. Mun daɗe muna waya, mun fi minti 30 game da matsala. Sai muke tattauna cewa mutane suna ta hayaniya. Nace yanzu duk surutun nan da mutane suke yi, ka je ka bi tun daga kan mutanen da suke unguwarsu da sauransu, waye daga cikinsu ya taɓa ɗaukan buhun shinkafa ɗaya ya kai Malam Ahmad Suleiman gidansa? Ana yi? Ba sai dai ka mutu ba. Ba kwa iya ɗauka ku ba malamanku, ba ka iya kula da malamanku, ba kwa iya tallafa ma rayuwansu. Yau kuma ga wata hanya ta buɗe da zai iya samun sarara, kuma kun ce kuma ya lalace. Laifin daga wajen wa yake? Daga wajen ku. Wanda da kun kula da rayuwarsu ba za su je su nemi irin wayannan hanyoyin da zai zuba musu da mutunci ba. Kuma kun bayyana abin da kyau? A to malami yana da iyali, yana fama, zai zo ya karatu ko kuma ya zo ya tafsiri. Ba wanda ya damu da cin iyalinsa, cin yaransa, makarantar yaransa, komai. To sai kuma wata dama ta buɗe wanda kuma zai iya samun sauƙi, sai ku ci kuma kai amsa. Me kuka ba shi makwafin wannan? Kenan ma in malaman lalacewa ku kuka lalatawa malaman nan ku. Duk wani daga cikin abin da yake faruwa. Yanzu a wani lokaci da ake ta hayaniya, duk cikin masu hayaniya, da Malam Ahmad Suleiman zai fito ya ce to ta zama da Allah a matsayina na Alaramma. Da Allah yana so da Allah saboda harkoki da muke ta karatu, hidima sun mana yawa. Da Allah ga account number na, akalla kowa ya ba da 1,000. Na rantse da Allah inda zaka kamar zaka ga zagi na fita hankali. Zaki shi zai kuma ba za su yi ba.
To kuma yanzu ya samu wata hanya da zai samu sauƙi, ka ce kuma kare bi? Ni fa ban ga ni totally ban ga laifinsa ba. Kai ka san mutane nawa ne a ƙarƙashin sa? Marayu nawa ne a ƙarƙashin sa? Banda iyalansa, marayu nawa ne a ƙarƙashin sa? Shi Ahmad Suleiman din da kake gani. To yanzu in bai nemi yadda zai biya rufa ma kansa asiri ba, to ya zai da wannan marayu? Kai ne zaka ɗauki nauyin su? Duk irin wa'annan abubuwan ba za ka samu a cikin mu suke. Babu girmamawa kwata-kwata na malamai. Ana ganin malami a banza yake. Duk inda aka ga malami yanzu, da aka ga mawaki da mota ta miliyan 40 ko 50, ba wanda yake damuwa. Amma da an ga malami ya hau kuma mota na miliyan 5, kowa sai ta da hankalinsa. Yanzu ko Pantami da kuke da ganin an sa mishi ido ana ta da kyara suka waye, duk laifin ƙwaya ɗaya ne, saboda ya zama malamin addini. Idan da a ce ordinary person ne daga arewa aka ɗauko aka bashi minista, ba wanda ya damu. In zai saci duk kuɗin ministrinsa ne, ba wanda zai magana. Shiru za ka ji an yi. Bai yi satan ba, bai yi abubuwan ba, waye waye, amma laifinsa ƙwaya ɗaya, saboda ya zama wa malamin addini. Duk wannan shine. In ba haka ban ka ce a haka ba haka ba, sai mu ce ɗan arewa nawa ne suke da matsayin wa aka kyara? Eh, laifin ƙwaya ɗaya ne. Dan me malamin addini zai shiga zai samu duniya? Amma kun manta cewa annabin Allah cikin annabawan Allah an yi shi minista ne, Annabi Yusuf. Ba ƙarshen malinta ba kenan ka zama annabin Allah? Minista ne. Kun manta cewa akwai wanda aka ba ma mulki cikin annabawan Allah da duk duniya har ta tashi ba wanda zai mulki irin nasa, shine Annabi Suleiman. Qala rabbi habli, da kanshi ma ya roka, ya ce qala rabbi habli mulkan, sai ce me? La yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka ban mulkin da har bayana ba wanda ya cancante ta. Kuma Allah ya ce an baka. Ya bashi mulkin mutane da aljanu da dabbobi da iska da komai. Amma wani ya ce shi malami ba wannan layin yake ba. Yaushe wannan mentalitin zai fita daga kwakwalwarmu a Najeriya? Kuma kakkaban tafar mentalitin a iya arewa yake. Yanzu ko kuma harka wannan kaga malami yana yi, to sai a ce malami ya shiga duniya. Harkan ma kawai da a ce ka kana harka, a ce malami yana dillancin motoci, a ce oh, su malam wane duniya ta ɗebe su, motoci suke sayarwa.